Yana daga cikin mafi munin yanayi da bawa zai samu kansa a ciki ya yi hasarar duniyarsa da lahirarsa shine ya samu kansa a cikin gafala, ya samu kansa a cikin rafkana. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu bisa manufa. Akwai dalili, akwai manufa da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, sannan ya sanya mu a cikin wannan rayuwa. Da yawa mutane suna rayuwa ne amma a rafkane, a gafale. Muna roƙon Allah ya farkar da mu. Allah shi ya shar'anta mana addini, ya wajabta mana riko da addini. Da yawa musulmai ne, suna kalmar shahada, suna sallah, suna da yawa cikin ayyuka na addini, amma suna addinin ne a rafkane, don inda addinin ya dosa daban, inda suka dosa daban. Manufar da ta sa aka ce mu yi addini, da yawan mutane abinda suka nufa da addini daban, abinda kuma aka shar'anta mana addini don shi daban. Yana daga cikin mafi girman manufa na addini shine fitar da bayi daga cikin duhu zuwa ga haske. Yana daga cikin manyan dalilai da ya sa Allah ya shar'anta mana addini shine fitar da bayi daga duhu zuwa ga haske. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka, wannan alkur'ani Allah ya ce wani irin littafi ne mai albarka da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur. Allah ce don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah ya ce huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Allah shine ya saukar maka. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi, Allah shi yake sassaukarwa ga bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayatin bayyinat, ayoyi da suke bayyanannu. Allah sai ya ce li yukhrijakum minaz zulumati ila nur, don ya fidda ku daga cikin dufai zuwa ga haske. Mafi girman duhu da bawa zai samu kansa a ciki, Allah ya tsare mu. Mafi girman duhu da bawa zai samu kansa a ciki shine duhun kafirci da shirka. To sai ka samu musulmi ne yana sallah, yana kalmar shahada, amma yana shirka da Allah. Kaga manufar da aka shar'anta addinin don shi, shi ba wannan layin ya ɗauka ba. Domin ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka shar'anta addini shine don a fidda shi daga cikin duhu zuwa ga haske. Mafi girman duhun da za a fidda bawa shine shirka. Idan mutum ya kubuta daga shirka, to in an kasa duhu kashi 10, ya fita a cikin kashi 7. Saboda haka musulmi ne zai tafi jikin wani kabari yana roƙon wadda ke kwance a kabarin abin da ake roƙon Ubangiji. Yana cikin duhu ko baya cikin duhu? Wadda ke kwance a kabarin, doktor jinya ya yi, a kai shi nan, A kai shi nan, a kai shi nan, ana nema mishi lafiya. Kafin ajali ta cin mishi, aka kai shi makwancinsa. Shi kuma yau in bayi da lafiya, sai ya tafi gun wancan da ke kwance a kabarin yana roƙonsa lafiya. Ya gane manufar da aka shar'anta mai addini? Allah shi ya wajabta mana neman ilimi. Neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi da musulma mace. Dole ne ka tashi ka nemi ilimin addini. Wannan ilimi, da yawa sun bazama wajen neman ilimi amma sun rafkana. Dalilin da ya sa aka ce a nemi ilimin, su ba akan wannan dalilin suke neman ilimin ba. Akwai waɗansu sun samu ilimin, malamai ne, amma abin da ake yi da ilimin in an samu, su ba abin da suke yi da ilimin ba kenan. Akwai rafkana a ciki ko babu? Akwai rafkana. Allah shi ne ya shar'anta mana neman abinci. Mu fita mu nemi halal ɗinmu, mu fita mu nemi arziki a bayan ƙasa. Allah shi ya umurce mu kowa ya tashi ya nema daga arzikin Allah. Ja'ala lakumul arda zalulan, sai ce famshu fi manakibiha.
والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ce ku bazama a bayan ƙasa ku nema daga arzikin Allah. To da yawa da yawa sun fita neman, amma ba su san dalilin da ya sa aka ce su fita su nema ba. Waɗansu kuma sun samu daga arzikin Allah, amma ba su san me ake yi da arzikin idan an samu ba. Sun neme shi a rafkane, suna gudanar da shi a rafkane. Alkur'ani ya ba mu labari akwai waɗanda sai ran da za su bar duniya tukunna suke gano dalili na neman kuɗi da kuma abin da ake yi da kuɗi. Za su nemi excuse a gun Allah ya ba su dama su yi amfani da shi, Allah zai ce lokaci ya ƙure. Allah shi ya tsara mana rayuwa. Akwai masu mulki, akwai waɗanda ake mulka. Akwai hakkokin masu mulki, akwai hakkokin waɗanda ake mulka. Shari'a ita ta tsara wani dalili zai sa ka nemi wata kujera ta mulki, idan kuma ka samu mulkin yaya za ka yi. Da yawan masu mulki sun rafkana suna neman mulki ba ta fiskar da aka ce a nemi mulki ba. Waɗansu suna kan kujerar mulki ba su san menene abin da ake yi idan an samu mulki ba. Waɗansu sun nemi mulkin, sun samu mulkin, sun yi mulkin har sun sauka a mulkin arabkane, ba su san me suke yi ba. Hisabin mulkin kuma yana jiransu. Duka waɗannan gaɓoɓi insha Allahu za mu yi darasi a kan kowane ɗayansu da kuma rafkana da mutanenmu suke a cikinsa.